Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, ka faɗa sau 100 a ranar, malam, gaba ɗaya zunubanka an goge ma. Duk 100 kawai zaka irga. Kana tafiya nan kafin ka je gida ka gama watsa su gayi, kuma alhamdulillah zunubinka ya tafi. Allahu akbar. Walau kanat misla zabadil bahr, ko da zunubin nan naka ya kai yawan kumfar kogi, malam. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim.
A minti ɗaya za ka iya cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 20. To kuma kafa 10 kawai annabi ya ce daidai take da ka siyo baiwa ka yanta ta fi sabilillah.
Kalmomi guda biyu suna da sauƙi wajen faɗa a harshe, kuma Allah yana son su, kuma suna da nauyi a mizani, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kai ta faɗan haka.
Annabi tsira da abinci tabbata a gare shi ya ce wanda ya sallan asuba a cikin jam'i sai ya zauna yana ambaton Allah ta'ala, yana yin azkar, yana karanta ko Qur'ani, yana yin duk abin da ya halatta na shari'a na ambaton Allah, har gari ya waye daidai lokacin da ake yin salatul ishraq, lokacin da rana ta dan fito, sai tashi ya nafila raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iya da ladan aikin hajji da umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada.
Zikiri, yan uwa, shi ke raya zuciya, shi ke kare mutum daga halaka. Mutumin da Allah bai arzuta shi da yawan ambatansa ba, da yawan zikiri ba, to yayi asara.